Shura. Mun yi bayanin yawmu shura makon da ya gabata, ko me ake nufi da ita? Shine ranar da Sayyidina Umar ya naɗa kwamiti na mutum shida a cikin su su je su zaɓi wanda zai zama khalifa a bayan rasuwarsa. Shine suka ƙirƙiro wani hadisi wai daga Amir ibn Wathilata cewa yana tare da Aliyu radiyallahu ta'ala anhu a lokacin da aka zo za a zaɓi mutum ɗaya daga cikin su mutum shidan nan, kuma Aliyu yana cikinsu. Shine ya riƙa yi musu magiya da Allah, yana faɗar falalolinsa: ine muku magiya don Allah, wane ne banda ni wanda aka yi masa kaza da kaza da kaza? Sai su ce Allahumma la, ba akwai wani banda ni? Sai su ce a'a, babu. To kaga kenan yayi ta lissafawa, yayi ta lissafawa. To ina jin za mu tashi inda ya ce qala fa anshudukum billah hal fikum ahadun qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiqun kafir ghairi? Ma'ana banda ni, kun san wani mutum daban da Allah ya ce masa la yuhibbuka illa mu'min, babu mai son ka sai mumini, babu mai ƙinka sai munafiki kafiri? Banda ni kun taɓa jin wani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka dangane da shi? Qalu, sai suka ce Allahumma la, a'a, ba mu taɓa ji ba. Wannan dai lafazin su shi a dama suna kawo shi a matsayin dalilin da zai sa Sayyidina Aliyu ya cancanci shugabanci. Mun sha tattaunawa akan wannan da kuma shubuharsa. Nan ba mahallin kawo waɗannan a matsayin shubuha da ba da amsa a kansu ba ne. Yau ba da labari ne, a hadisi ɗaya aka tattara waɗannan aka ce wai ya faɗa. Asalin wannan kissar kuma ƙarya ce. Amma shi wannan ɗin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka dangane da Aliyu gaskiya ne, amma kuma ya faɗi irin wannan zancen dangane da al'ansar a hadisi ingantacce kamar da yake a malamai sun tabbatar da haka. Mun sha magana shi ma akan wannan hadisi a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da al'ansar la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq. Har wannan kuma ya faɗe shi ne a bayan yaƙin Hunain, ko lokacin da ya raba ganima ya babbaiwa mutanen Makka, tunda lokacin mutanen Makka ba su daɗe da musulunta ba, an gama fathu Makka, sai aka zo kuma aka yi yaƙin Hunain. A cikin yaƙin sai aka samu ganima da yawa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware ya ba wa mutanen Makka da yawa, su Abu Sufyan, tunda sun bar bautar gunki sun shigo musulunci, sai ya daɗaɗa musu rai ya ba su. To shine har al'ansar mutanen Madina suke cewa kai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka ne ya ɗauki duk ganimar ya baiwa? Sai shedan ya nemi ya shigo musu, wai ya baiwa ƴan uwansa na Makka. To shine sai ya rarrashe su, ya ji ya ce na ji an ce kuna wani zance ku mutanen Madina, ya tattara su wuri guda. To shine sai yake cewa ku yanzu ba ku yadda mutane su tafi da duniya ku kuma ku tafi da manzon Allah ba. Ku fa yanzu za ku juya da shi garinku, su kuma waɗannan duniya aka ba su. Shikenan sai suka ji daɗi cewa annabi nasu ne sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin kuma sai ya faɗi wannan kalma cewa al'ansar ɗin nan babu mai son su sai mumini, babu mai ƙin su sai munafiki, su mutanen Madina. To kaga ashe ga wani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya wa irin wannan. Ashe wa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya tabbata, na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan dangane da shi. Amma wannan ababun me yake? Ababun falala, irin yadda dangane da al'ansar ma ababin falala yake, ba shi da alaka da zama shugaban al'umma saboda an faɗi wannan a kanka. Ko wannan da yake na shi ma duk na san mun tattauna akan waɗannan shubuhohi. Qala, sai ya ci gaba ya ce, so nake mu gama wannan shi ko in ce riwayoyin masu marasa tushe ɗin. Ya ce qala fa anshudukum billah, ina roƙonku, ina muku magiya da Allah, hal ta'lamuna annahu amara bi saddi abwabikum? Shin kuna sane da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarnin a toshe ƙofofi na masallaci da suke kaiwa zuwa ga gidajenku, wa fathi babi, kuma a buɗe ƙofata? Masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakiyar gidajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dama ga gidansa a gefe da kuma sauran sahabbai, wannan ga gidan Abubakar can, ga gidan Umar nan, haka.
To akwai inda ƙofa za ta kai zuwa ga gidan Abubakar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce a toshe duk ƙofofin nan saboda sun yawa, kowa da ƙofarsa ta shigowa masallaci, a tattoshe a bar ta Abubakar. To su kuma Shi'a sai suka mai da abun kan Ali radiyallahu ta'ala anhu, suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a toshe dukkan ƙofofi sai tasa. Kuma a hakika abin da ya faru ba haka ba ne. To duk wannan ko da ya faru dangane da Ali ba matsala bace. Me yake nunawa? Yana nuna darajar Aliyu. Aliyu kuma mai daraja ne. An fahimta? Yawwa. To su dama yana daga cikin kuskuren manhaji na shi a ko rinto zan ce, dan ba kawai kuskure ne na rashin sani ba, magana ce ta ganganci. Haka sai a zo a kafa hujja da hadisai da suke tabbatar da falala da daraja da ɗaukaka ta Sayyidina Ali, sai a ce to kun ga tun da ku shine mai wannan falala, to shi ya cancanta ya zama shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita harkar shugabanci ba ta wannan gefen ake kallonta ba, gefenta daban. Kuma mun sha magana dai akan shi ma wannan mas'ala. Sai ce hal ta'lamuna annahu amara bi saddi abwabikum wa fathi babi fa qultum fi dhalika, hakkuka yi magana lokacin da ya faɗa kuka yi dan gunaguni. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya ce ma ana sadattu abwabakum, ni ba ni ne na toshe kofofinku ba, wala fatahtu babahu, ba ni ne na buɗe kofarsa ba shi Ali, balillahu sadda abwabakum, Allah ne ya toshe kofofin ku, wa fataha babahu, kuma ya buɗe kofarsa. Yace kun san wani wanda aka yi wannan dangane da shi ghairi banda ni? Qalu allahumma na'am, eh mun san kai ne kawai. Qala fa anshudukum billahi ata'lamuna annahu najani yawm at-ta'if, shin kun san cewa ranar da aka yi yaƙin Ta'ifa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gana da ni, yayi munajati da ni dunan nasi, banda sauran mutane, ma'ana ya ware ni muka yi munajati. Fa atala zalika, sai wannan abu ya tsawo, ma'ana ya daɗe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawaita zance da ni muka yi ta magana. Fa qultum, har kuka yi magana, ma'ana kuka dan yi gunaguni. Shine sai ya ce yau sai kuka ce na ja hudunana, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja Aliyu yana tattauna da shi banda mu. Ban sani ba fa kuna fahimtar wannan cewa zancen Shi'a ne fa, kar ku ɗauka kusa a kunnen ku. Yau hadisi ne na ƙarya aka ƙirƙiro shi, tatsuniyoyi ne wanda kuma su sun saba waɗannan irin abubuwa, su halatta ma kansu su ƙirƙiri ƙarya su faɗa. Wannan abin san ba a yi shi ba, wannan hadisin da muke yauwa. To wai sai yake cewa, kuma kamar da na ambata makon da ya gabata, Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, darajarsa da ƙimarsa ta fi ƙarfin akan shugabancin ya zo yana ta irin wannan kafa hujjar da magiyar, yanzu ba ku san ni ne kaza ba, ba ku san ni ne kaza ba, wajen abin da ya shafi zaɓar shugaba baya buƙatar waɗannan abubuwa. In cancanta ne ya cancanta. Umar ya tabbatar da haka. Da Umar mutum ne wanda maƙiyin Aliyu ne, da ba zai sa shi a cikin mutum shidan ba, saboda duk sahabban sun san babu wani nassi akan cewa shi ne ba Abubakar ba, ba Umar ba. Su abin da suke faɗa fa gaba ɗaya, zaman Abubakar khalifan manzo Allah sallallahu shi ma zalunci ne tun farko ma, daga rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk wanda ya shugabanci ba Aliyu ba kafiri ne. Haka fa da shi a take. Da haka suka kafirta Abubakar. Abubakar fa waye Abubakar? Abokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wurin shi a duk kafiri ne shi. Shi yasa wannan harkar shi'an ba abun wasa ba ne a ɗauke ta. Duk mai Shi'a aqidarsa shine Abubakar ba musulmi ba ne, haka Umar. Duk aikin da suka yi musulunci, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bar shi da su a matsayin abokansa. Ko wannan ya isa mutum ya ji nauyi ya ce kai, wannan fa abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullun suna tare, sirikinsa ne, ya auri yarsa, to yar ma kafira ce a gurinsu, Aisha. Kuma duk ba wani saboda komai ba, wallahi harkar siyasa ce. Yawwa, Allah ne kyauta. Mun sha wannan zancen, kar mu ƙara ɓata lokaci a kansa, duk da faɗakarwa ba ɓata lokaci ba ce. Ya ce faƙultum, lokacin da kuka ga yana ganawa da ni lokaci mai tsawo, sai kuka ce na ja hudunana, kun ga yana ta ganawa da shi, mu banda mu, ya rabu da mu. Faƙala, sai wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma anan tajaituhu, Ba ni na nemi ganawa da shi ba, balillahu tajahu, Allah ne yake ya nemi ganawa da shi. Ghairi, banda ni akwai wanda ya samu wannan? Qalu allahumma na'am, a babu, kai ne. Qala, sai ya ci gaba da ya ce, fa anshudukum billah, ata'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, ina muku magiya da Allah, kun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗin magana yake cewa alhaqqu ma'a aliyin, gaskiya tana tare da Aliyu, wa aliyun ma'al haqqi, gaskiya Aliyu kuma yana tare da gaskiya. Yazulu alhaqqu ma'a aliyin kaifa ma zala, gaskiya tana gushewa tare da Aliyu duk inda ya gushe. Ma'ana in ya kaɗa nan ta bi shi, in ya kaɗa nan ta bi shi, ita take bin sa ba shi ke binta ba. Kun taɓa jin banda ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani? Ma'ana kun san Annabi ya faɗi wannan? Qalu allahumma na'am, eh mun sani. To kuma wannan duk ƙarya ne, ba haka abin yake ba. Qala, sai ya ci gaba ya ce, fa anshudukum billahi, ine muku magiya da Allah, ata'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inni tarikum fikum athqalain, cewa kun san Annabi sallallahu ya faɗi wannan, cewa ni zan bar abubuwa masu nauyi guda biyu a cikin ku, kitaballahi wa itrati ahli baiti, lan tadillu mastamsaktum bihima, ba za ku ɓata ba muddin kun yi riko da su, ma'ana da littafin Allah da Ahlul Baiti. Haka suka kawo. Akwai riwayar da take Muslim, mun karanta dai wannan, ina jin haddara sai guda muka yi akan wannan. Abin da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci littafin Allah, kuma yayi magana akan littafin Allah, yayi wasiya akan abi littafin Allah. Da ya ce wa ahli baiti, da yayi atafi akai, yana nufin a baiwa Ahlul Baiti haƙƙinsu. Ba zai umarni cewa abi Ƙur'ani abi Ahlul Baiti ba, ba haka ba ne. Su shi a haka suke cewa wai ya ce abi Ƙur'ani abi Ahlul Baiti. Ya za a bi Ƙur'ani a bar manzan Allah abi Ahlul Baiti? Ta ina Ahlul Baiti suka samu falalarsu? Ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abi Allah, abu manzan Allah, wannan shine abin da Ƙur'ani ya karanta. Kuma wannan hadisin shi ma abin da yake karantarwa kenan, amma yana ƙari akan cewa Ahlul Baiti suna da daraja, a kula da haƙƙinsu. Kuma shi yasa dama aka gaya ma wasu masu shugabanci cewa kada a zalunci Ahlul Baiti, haƙoƙinsu a ba su, a so su, a ƙaunace su. Saboda wa? Saboda dangin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, zurriyar manzan Allah. Ko wajibi mutum ya so zurriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muddin da shi musulmi ne. Wannan kuma ba wani abu ne da ake da wata rigima a kansa ba. Duk musulmi ya sani haƙƙi ne ya so ahalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun sani Ahlul Baiti daga cikin musulmi muminai daga cikinsu ba su da bambanci da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai, duk wanda yake daga cikin Ahlul Baiti ne to ai sahabi ne. An fahimta? Yawa, don haka duk kullum aka ce sahabbai har da ahlul baitin a ciki. Sannan waɗanda suka miƙe daga baya daga cikin zurriyar Fatima radiyallahu ta'ala anha, ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya fito ta wannan tsatsan daga cikin muminai to wajibi ne a so shi. Sansa baya nufin ka ɗauko addini ka ajiye addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ɗauko addini daga wurinsa. Kun fahimci wannan zancen? An ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga yadda ake alwala, ga yadda ake sallah. Idan ka samu wani littafi a ciki an rubuta cewa Ahlul Baiti ga yadda suke, kuma abin da aka faɗa a littafin ya saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanne zaka ɗauka? Saboda maganar wannan ahlul baitin, su wannan shi'an su suka ƙirƙiri littafai suka rubuta suka ce Ahlul Baiti sun ce. An gane, ba ingantattun ruwaya aka samu daga ahlul baitin sun faɗi abin da ya saba wa kakansu ba, duk abin da suka faɗa ya dace da na kakansu. An gane wannan? Yau don haka asali wa Allah ya ce a Ƙur'ani abi Allah, a bauta wa Allah shi kaɗai, sannan a yi ɗa'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu mai shiga aljanna sai ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya saba wa manzan Allah, ya bi wata hanya daban ba ta manzan Allah sama, ba zai shiga aljanna ba qat'an. Wannan babu wata tantama ko kokonto akan wannan. Allah ta'ala zai tambaye mu ne gobe kiyama akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai aiko mana Ahlul Baiti a matsayin Qur'ani daban, A ajiye Qur'ani ko a ajiye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bi Ahlul Bait. To a cikin Ahlul Bait wa za a bi? Mutum ɗaya? Ai ba mutane, ba mutum ɗaya ba ne. Su ko wancan 12 Shi'a ne suka kirkiro su, suka yi ƙaryar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta a bi su. Wanda ke cewa suka yi ma Allah ne ya wajabta a bi su, har ya wajabta wa mala'iku su yi da'a gare su. A gaya wa kowa a duniya tun daga farkon halitta cewa wajibi a bi su. Wannan kuma duk tatsuniyoyinsu ne da suka baza a cikin mutane waɗanda ba su da tushe. Ƙala, mu ci gaba. Yace fa anshudukum billah, har yanzu ine muku magiya da Allah, hal fikum ahadun wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin a cikin ku akwai wanda ya taba kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsare shi bi nafsihi, da kansa, ya tsaya gadan gadan gaban mushrikai, min al mushrikin, wattaja'a fi madja'ihi, har ya kwanta a gadansa, gairi in ba ni ba? Qalu allahumma la, suka ce eh lalle banda kai babu wanda. Wannan yana isharar zuwa ga kissar hijira ko lokacin da kafirai suka zo a Makka za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fita tafiya ya bar Sayyidina Aliyu akan gadansa. To shine yake faɗa, banda ni akwai wanda ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan? Suka ce a'a, babu. Wannan kuma gaskiya ne. Eh, wannan gaskiya ne. An fahimta? Amma in kuma ana zancen kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga mushrikai a wurin yaƙi, duk an yi wannan da yawa. Talha ibn Ubaidillah nan hannunsa ya shanye garin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan hannun nan wajabat, ya wajaba shigarsa aljanna, inji dangane da Talha ibn Ubaidillah, saboda garin kare Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abun ya same shi. Qala, ya ce fa anshudukum billah, hal fikum, idan aka ɗauki irin wannan abun da su suke kawowa cewa an ce Sayyidina Aliyu, shin babu wani wanda aka yi wata falala dangane da shi banda shi, ko kaza da kaza irin wannan, banda ni akwai wanda aka yi kaza? In haka za a kalla a ce to duk wanda yake da wannan siffar shine ya cancanci ya zama imami, shugaba, to ashe da shugabannin sun yawa, ko ba haka ba ne? Yawa, tunda waɗannan abubuwan in ba ku manta ba mun karanta a wani fasali a baya, Malam Ibn Taymiyyah ya ware ya ce waɗannan falaloli laysat min khasa'is Ali, ba sa cikin keɓantattun falalolin Aliyu. Har zai kawo mana, ina jin in ba ku manta ba duk mun karanta cewa an tura shi yaƙi, ya riƙe tutar yaƙi. Ai ba shi kaɗai ne ya riƙe tutar yaƙi ko akwai yaƙoƙi daban-daban da aka fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora wani ya kula da Madina, ba shi ba. Akwai wanda kuma aka ba tutar, ba shi ba shi kaɗai. Da haka an ba shi kuma an bai wani. In falala ce dangane da Aliyu, to falala ce dangane da sauran. In an ce in yin haka shi ke sa ya zama imami, to sauran ma wajibi a ɗauko su, su ma su zama a imma. Kun ga kuma babu wanda ya faɗi wannan. Da haka waɗannan abubuwa wanda suka inganta a cikinsu ana ɗaukar su a matsayin hadithai da suke tabbatar da falala da daraja ga Sayyidina Aliyu, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan faɗi hadithai akan wani wanda ba Aliyu ba, shi ma da falalarsa. An fahimci abin? Yau kun san malaman musulunci, Ahlus sunnati wal jama'a, su ba sa bambancewa dangane da sahabban manzon Allah. Duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falala a kansa, an yadda, an yi imani da ita. In dai ya tabbata an faɗa, to wannan daraja tana nan, an yadda da ita. Amma in aka zo zancen wane ne zai zama bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban al'umma, to ba waɗannan abun ake kallo ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi nassi akan Aliyu ba, to babu nassi akan wani kuru-kuru cewa wane ne. Amma akwai isharori da ya bayar akan Sayyidina Abubakar, kuma mun tattauna wannan matsaloli a baya a cikin wannan darussa da aka yi ta yi. Qala fa anshudukum billahi, hal fikum ahadun baraza Amr ibn Abd Wadd? Shin a cikin ku akwai wanda yayi mubaraza da Amr ibn Abdi Waddin? Daga cikin kafirai lokacin da aka zo yaƙi akwai Amr ibn Abdi Waddin. Wane ne ya ware har yayi mubaraza da shi? Kun san in za a yi yaƙi ana farawa da mubaraza kafin a rincaɓe, sai a ce gwara za su fara gwadawa, a ɗauko zaratan mayaƙa daga cikin musulmi da zaratan mayaƙa daga cikin kafirai, sai a ba su dama, wannan akan dokinsa ko a ƙasa, Wannan da takobinsa, wannan da takobinsa, wannan da mashinsa, wannan da garkuwarsa da sauransu, a yaƙi. Wanda ya kashe wani sai kuma a kawo wani. To shine ake cewa mene? Mubaraza. Eh, yawwa. To a cikin ku wane ne yayi mubaraza da Amr ibn Abdi Waddin al-Amiri haythu da'akum ila al-burazi, yayin da ya kira ku a lokacin a zo a yi wannan abin nan, a fito a yi wannan fito na fito, ghairi, in ba ni ba? Qalu allahumma la, eh, lalle banda kai babu wani wanda ya wannan. Qala, sai ce, fa anshudukum billahi, hal fikum ahadun nazala fihi ayatu tathhiri? A cikin ku akwai wanda ayar tathhiri ta sauka a kansa ko saboda shi? Haythu yaqul, yayin da Allah madauki ke cewa, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Yanzu wannan ayar akan wata, saboda wata sauka? Saboda matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An gane? Da su ake a wannan khitabi, tare da cewa ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bayan saukar wannan wani lokaci daban wanda ba shine iya sababin ba, amma ya auku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa hujja da wannan aya da ya tattara da Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini da shi ya lulluɓe su a cikin wani gwado, sai ce, ya Allah, waɗannan su Ahlul Baiti na ne. Sai karanto wannan ayar. Kun ga bayan an saukar da ayar ne a yi karanta ayar. An fahimta? Yawwa, ba maganar cewa saboda su aka saukar ba, maganar siyaƙin da matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa hujja da shi da shigar da Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini cikin mene? Umumin Ahlul Baiti. Don haka da Hassan da Husaini da Aliyu da Fatima suna cikin Ahlul Baiti. Haka matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin Ahlul Baiti, zawajan ba nasaban ba. Yawwa, ta ɓangaren aure ba ta ɓangaren nasaba ba. Su aure ne ya haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah Maɗaukaki ya kira su ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An fahimci abin? Da haka shi yasa malaman sunna suna haɗa Ahlul Baiti, Ahlul Baiti ne dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma mene? Ahli baitihi ne. Su ne ma ahalinsa ta ɓangaren ana in aka ce ahal dama ana nufin mata. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim, ba Allah maɗauki yayi magana da matarsa ba ya ce Ahlul Baiti, yayi magana da su a matsayin Ahlul Baiti, kuma haka aka kira matar Annabi Ibrahim da wannan lafazi. Da haka dai lafazin ahlu a faɗe shi dangane da mata, wannan ba bakon abu ba ne. Kuma in ba ku manta ba dai a wannan darasin mun tattauna akan wannan ayar ita kanta kusan darasi uku akan wannan, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Matsalar ita ce su sun ɗauko waɗannan falolin duka sun haɗa su a wannan hadisin guda ɗaya na Amir ibn Wathilata, suna kafa hujja da shi. Sai kaga in kana karanta kowanne akwai buƙatar kai bayaninsa da kuma warware shubuharsa, alhali mun riga mun yi wannan duk a baya. Qalu allahumma la, suka ce a ka ina, ai in ba kai ba babu wani. Qala, sai ce, fa anshudukum billahi, ina kuma muku magiya, ina roƙonku da Allah, ina haɗa ku da Allah, hal fikum ahadun qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anta sayyidul mu'minin? A cikin ku akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa kai ne shugaban mu'minai gairi banda ni? Qalu allahumma la, suka ce a ina, ai babu. Qala, sai ya ce, fa anshudukum billah, hal fikum ahadun qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ai kuna gani ko masu littafi, ma sa'alta Allah shay'an ko ma sa'altu Allah shay'an illa sa'altu laka mithlahu. Wai manzo Allah sallallahu ya gaya ma Ali radiyallahu ta'ala an cewa ban taɓa roƙon Allah wani abu ba sai face kai ma na roƙa maka kwatankwacin wannan abu. Kun taɓa jin wannan ga wani ghairi banda ne? Qalu allahumma la. To wannan duk yana cikin abu. Yace wa minha, ƙari akan wannan, ya gama da wannan fa'anshudukum ɗin. Daga cikin abubuwan dai da shi wannan malamin shi'a ya kawo, zancen bai ƙare ba. Bayan ya kawo hadithin Amir ibn Wathilata ga inda ya ƙare, to kuma zai kawo wani hadithin daban. Wancan dama kamar da muka ambata a wancan zama namu na farko, hadithi ne da ba shi da asali ma kwata-kwata. Mun faɗi Malam Ibn Jauziya ambace shi a cikin mawdu'at ko?
Yawwa, haka nan as-Suyuti shi ma a cikin Al-La'ali al-Masnu'a, wanda yake bayani akan hadisai waɗanda suke na ƙarya wanda ba su tabbata ba. Ai ba ku manta ba. Yawwa. Idan kuwa hadisi bai tsallake aikin malamai da cewa wannan hadisi ya inganta ba, to ba maganar a kafa hujja da shi. Don haka sai a tattara shi, sai a ajiye a gefe kamar babu shi. An gane ko ba a gane? To wa min ha, shi malamin shi'a ya ci gaba. Nan fa duk ba mu zo maganar Malam Ibn Taymiyyah da amsarsa ba, shi yasa nake so mu gama nan din. Daga cikin hadisai wai da suke tabbatar da falalar Aliyu shine ma rawahu Abu Amrin Az-Zahid an Ibn Abbas. Abu Amrin Az-Zahid ya ruwaito daga Ibn Abbas, qala la'alli ko li'aliyin arba'u khisalin laysat li ahadin minan nasi ghairihi. Aliyu yana da siffofi, ta'adu, yanayi, halaye, keɓantattun abubuwa guda huɗu, banda shi ba masu wani mai shi. Huwa awwalu arabiyyin wa ajamiyyin salla ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa shine farkon mutum sawa'un a cikin Larabawa ko Ajamawa wanda ya salla tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alladhi kana liwa'uhu ma'ahu fi kulli zahfin, shine kadai wanda tutar da aka bashi ta yaƙi a kowanne gumurzu in ana yin sa, shine zahaf. Lokacin da ake malhama, tsananin yaƙi, duk rintsin yaƙi, to shi tutarsa ba ta taɓa faɗuwa a hannunsa ba. Ana yaƙi yana riƙe da tutarsa har a gama tana hannunsa. Wa huwa alladhi sabara ma'ahu yawma, wannan fa duk zancen su ne fa, kuna ganewa? Yawwa. Wa huwa alladhi sabara yawma Hunain ma'ahu yawma Hunain, shine kuma wanda yayi haƙuri tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar yaƙin Hunain. Wa huwa alladhi ghassalahu wa adkhalahu qabrahu, kuma shine wanda yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanka ya shigar da shi kabarinsa. Yin wannan gaskiya ne. Sayyidina Aliyu da shi da su Abbas, Ibn Abbas, suna cikin waɗanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanka a matsayinsa na danginsa na jini mafi kusanci. An gane? Wannan riwaya, kamar yadda masu ta haƙiƙin littafin da ke gabana suka ambata, yana cikin Kitabul Irshad na Al-Mufid da Dhakhairul Uqba li Ahmad ibn Abdullahi At-Tabari da kuma Bihar al-Anwar na Muhammad Baqir al-Majlisi da Manaqib Ahli al-Baiti lil Maula Haidar ash-Shirazi da kuma Mu'jamin Rijal. Haka nan dai ga masadir nan da daban-daban da su Kashful Gumma na Al-Arbili da suka ruwaito wannan riwaya daga cikin littattafan Shi'a. Haka wannan shi ma asali riwaya ce ta Shi'a. An fahimta? Wa anin nabi kuma ya ci gaba ya ce wai har yanzu an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan ko sahabin ma bai faɗa ba. Qala, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga wata tatsuniyar, bari ku ji ta. Wai marartu lailatal mi'raji, ran da aka yi mi'raji da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ya ce na wuce bi qaumin tusharsharu ashdaquhum, wanda ake yanka gefen bakin su da zarto, sai a yanko daga gefen leɓe har sai ya kai kunne, ana yanka su. Faƙultu ya Jibril, kun san akwai asalin wannan hadithin daga hadithin Jabir ibn Jundub ko? Yawwa. Su kuma nan sai suka ƙirƙiro wata tatsuniyar daga wannan, cewa wai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Jibrilu, man ha'ula'i, waɗannan kuma su waye ake musu wannan azaba? Qala, sai ce qaumun yaqta'una an-nasa bil ghibati, mutane ne da suke yanke mutane da giba. Ma'ana saboda tsabar gibar su kamar su yanka mutane, shi yasa ake yanka bakin su ranar kiyama. Qala, sai ya ce marartu bi qaumin wa qad dudi'u, sai kuma muka wuce ga wasu mutanen suna ta kururuwa, dawda nan ihu da kururuwa. Fa qultu, sai nace ya Jibril, man haula? Sai ce waɗannan suwaye ya Jibril?
Qala, sai ce haula il kuffar, wannan ai kafirai ne. Qala, ya ce thumma adalna an at-tariqi, sai muka kauce wa hanya. Falamman tahaina ila as-sama'i ar-rabi'ati, yayin da muka kai sama ta huɗu, ra'aitu aliyan yusalli, da muka je sama ta huɗu sai ga Ali yana sallah. Fa qultu ya Jibril, sai manzo Allah ya ce, sai na ce ya Jibril, hadha aliyun sabaqana, kaga Ali har ya riga mu zuwa nan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga Ali har ya riga mu zuwa nan. Qala, sai mala'ika Jibril ya ce la, laysa hadha aliyan, ai wannan ba Aliyu ba ne. Qultu faman huwa? Sai ce to waye? Annabi ne fa sallallahu yake ga mala'ika, yake tambayar mala'ika Jibril, to ba Aliyu ba ne wane ne? Qala, sai wai mala'ika Jibril yake cewa innal mala'ikatal muqarrabina wal karubiyyin, mala'iku makusanta da mala'iku masu ɗaukar al'arshi sune al-karubiyyin, lamma sami'at fada'ila aliyin, yayin da suka ji falalolin Ali, ana talo da falaloli, mutum ne mai darajoji, daraja iri-iri, wa khassatihi, da kuma keɓantattun abubuwa da Allah ya keɓance su da shi, da ya keɓance shi da su, sami'a ko sami'at qawlaka fihi wa sami'at qawlaka fihi, suka ji abin da kace, wai mala'iku sun ji abin da kace fihi dangane da Aliyu, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, kai a wurina kamar matsayin Annabi Haruna ne a wurin Annabi Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai babu annabi bayana. Wannan da suka ji, ishtaqat ila Ali, sai shauƙi ya ƙaru a zuciyar su mala'iku dangane da Aliyu da suka ji ka faɗi wannan. Fa khalaqa Allahu ta'ala malakan, sai Allah ya halicci wani mala'ika ala surati Ali, a yanayi da jiki irin na Ali. Mala'ika ne da kake gani wannan, amma an gina shi a sura irin ta Ali. Fa idza ishtaqat ila Ali, don haka duk lokacin da mala'iku shauƙin Aliyu ya kama su, ja'at ila zalikal makan, sai su zo gun wannan wuri, fa ka'annaha qad ra'at aliyan, sai su ta farin ciki cewa kamar sun ga Ali. To shine nan ma ka zo ka same shi. Yanzu Allah in ka karanta wannan me zaka ce? Da Aliyu da manzo Allah waye yafi wani? A'a, a wannan kissar nake faɗa. In ka karanta wannan kissar sai ka ji kamar annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba a gaya masa ma duk wannan an yi wa Aliyu wannan abun ba. Shi ne fa manzon Allah. Shi ne zai ba da wannan labarin. Wato shi a babu Allah ya kyauta. Duk wannan sai wani malamin yana wa'azi ya kama kuka yana rantse maka wannan abun an yi shi. A cikin Kashful Yaqin na Alhilli, shi wannan Hilli din dai yana da littafi mai suna Kashful Yaqin, a can ya ɗauko wannan tatsuniya tasa. Wani Ibn Abbas, wai daga Ibn Abbas, mun kusa zuwa gurin jawabin Malam Ibn Taymiyyah. Duk wannan karerayen shi malamin Shi'a ne. Yace wa Ibn Abbas, wa Ibn Abbas shi ma qala, ya ce innal Mustafa sallallahu alaihi wasallam qala dhata yawmi wa huwa nashit. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya faɗi, ana al-fata ibn al-fata akhul fata, yana cikin nishaɗinsa da karsashinsa, sai ya ce ni ne alfata saurayi, ibn alfata kuma akhul fata. Wai innal Mustafa sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi wannan, manzo Allah ne ya faɗi wannan, shi ne alfata. In an ce alfata ana nufin saurayi lokacin da yake cikin ganiyar karsashinsa, kuma ibnul fata dan saurayi, akhul fata kuma dan uwan saurayi. Shi ma wannan a cikin Al'amali lissaduq da Biharul Anwar da Ghayatul Maram na Hashimul Bahrani, a wannan ne wannan riwaya ta Shi'a take. Qala, wasu ya ce fa qawluhu ana al-fata ya'ni huwa fatal arab, yana nufin shine saurayin Larabawa. Wa qawluhu ibn al-fata ya'ni Ibrahim, yana nufin Annabi Ibrahim shine fata din. Min qawlihi ta'ala sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai aka tafi Qur'ani aka ɗauko wannan, daga nan aka samu fata. Ka san su matsalar Shi'a, in suka samu kalma a wani wuri kawai sai su bata fassarar yadda za ta dace da su abin da suke so. Ko da yake ba su kowa, mafi yawan masu bid'a sai su cafko nan su cafko can, bayan sun gama kafa usulinsu sai kuma su ga wani lafazi da ya dace da Wani abu da suke kansa, in suka ji an faɗe shi a Ƙur'ani kawai sai su, kamar masu a Shi'a ne da suke kafa hujja da wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ana zancen Annabi sai su to kun gani ai ga lafazin Shi'a nan a Ƙur'ani. To a wani siyaki aka faɗi? Allah ya sauke. Wa qawluhu wa akhul fata ya'ni Aliyan. Abinda ake wa ake nufi da akhul fata, dan uwan fata, saurayi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, shi kansa shine akhul fata, dan uwan fata. Wane ne fatan anan? Ali. An gane wannan? Yace wa huwa ma'ana qawli Jibril fi yawmi Badr. Wannan shine abinda Jibril, mala'ika Jibril ke nufi ranar yaƙin Badar. Wa qad urija ila samai ko araja ila samai wa huwa farihun, yayin da ya tashi zuwa sama yana farin ciki. Wa huwa yaqulu, wai mala'ika Jibril sai ya sama bayan an gama yaƙin Badar yana farin ciki, shine yake faɗin la saifa illa dhulfiqar wala fata illa Ali. Ai babu wani, ai wannan mun karanta shi makon da ya gabata ko? Yawwa, eh, zaka ji har waƙa yan Shi'a suke yi da wannan. Duk dai wannan dama daga cikin tatsuniyoyin Shi'a aka same shi. Wai la saifa illa dhulfiqar wala fata illa Ali. Babu wani takobi sai dhulfiqar, shine takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin takubbansa, kuma babu wani saurayi illa Ali. To shine wai gaskata waccan riwaya da aka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ibn Abbas, hakanan daga Abdullahi ibn Abbas qala, ya ce ra'aitu Aba Dharr, naga Abu Dharr, wa huwa muta'alliqun bi astaril ka'bati, yana wato riƙe da labulan Ka'aba. Wa huwa yaqulu, yana cewa man arafani faqad arafani, duk wanda ya sanni ya riga ya sanni, wa man lam ya'rifni fa ana Abu Dharr, wanda ma bai sanni ba to ni ne Abu Dharr. Law sumtum hatta takunu kal autari, da za ku yi azumi har ku rame kamar tsirkiya, wa sallaitum hatta takunu kal hanaya, da kuma za ku yi ta sallah har ku zama cewa kun tankwashe jikinku, shine kal hanaya, waɗanda suka jikinsu ya tankwashe. Yace ma nafa'akum zalika hatta tuhibbu Aliyan, wallahi wannan azumin da sallar ba za su yi muku amfani ba har sai kun so Ali. Duk wanda bai so Ali ba to ba shi da ma'ana, sallarsa ba za ta yi masa amfani ba, azuminsa ma ba zai masa amfani. Wai Abu Dharrin ne ya faɗi wannan. Yace ja hadha fi Biharil Anwari, wannan tatsuniya ita ma tana cikin Biharil Anwar da kuma Kanzul Fawaid na Abul Fathi Al-Karajiki, da kuma Makarimul Akhlaq na At-Tusi, da Kitabul Arba'in na Al-Mahuzi, duk dai littafan malaman Shi'a ne, da Mustadrak Safinatul Bihar na Ali Annamazi, Ash-Shahrawardi, da kuma tafsir Majma'il Bayan na At-Tabarsi, da kuma Ayani Shi'a na Hussein ko Al-Hasan Al-Amili, Hasan Al-Amin. To waɗannan dai duk yanzu wannan ne ya kawo mu ƙarshen maganganun da shi malamin Shi'a ya tarkato ya kwaso na tatsuniyoyi waɗanda yake so ya kafa hujja da su akan cewa Aliyu tunda yake yana da wannan falaloli to shi ya cancanta ya zama imamin al'ummar musulmi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Abubakar ba, ba Umar ba. Kamar yadda al'adar Malam Ibn Taymiyyah yake, ko ya kawo wannan dogon maganar da ya kwafo daga littafin Minhajul Karama, to kuma yakan zo ya bi ta yanki yanki, ya ɗauko gefenta ya nemi mata martani. Malam Ibn Taymiyyah ce wal jawab, amsar da za a bayar akan wannan maganganu, sai ce amma qauluhu, na farko dai faɗin wannan malamin Shi'a da ya ce an Amir ibn Wasilata, daga Amir dan Wasila, wa ma zakarahu yawm shura, da abin da ya ambata ranar Shura, ko kun san ranar Shura yanzu, sai ce fa hadha kadhibun bittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadisi. Wannan ƙarya ce da ittifaqin duk wanda suka san ilimin hadisi sun san wannan ƙarya ce, ba a yi shi ba, babu riwaya ingantacciya akan wannan. Walam yaqul Aliyun yawm shura shay'an min hadha, ran da aka yi wannan taro don a tattauna, Aliyu bai faɗi irin wannan magana ba.
Aliyu mutum ne mai tawadu'u. In ka ji irin wannan maganganu, ai masu alfahari ne suke faɗin irin wannan, ko? Waye na ina muku magiya da Allah, wane ne kuka san an taɓa kaza in ba ni ba, in ba ni ba waye ya taɓa kaza? Wannan magana ba ta masu tawari'u ba ce, ko? Yawwa, malami da babban mutum bari yake wasu su faɗi falalarsa, ba shi ba, ba ma so yake ba, ba so yake ba. To balantana manyan mutane masu daraja, masu kima irin Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, ya fi ƙarfin irin wannan zance. Kuma har a faɗi abin da ba gaskiya ba ne, har a ƙirƙiri an halicci wani mutum sura mala'ika, kai mala'ika da sura irin ta Aliyu, gashi har ya riga manzan Allah sallallahu alaihi zuwa sama ta huɗu. Duk ba a kalli fa an kaskanta annabi a wannan riwayoyin ba. In wani ne ya faɗi wannan akan wani, sai a ce an kaskanta manzan Allah sallallahu alaihi, ko ba haka ake a irin wannan hangen? To amma kuma gashi an kawo riwayar da aka kaskanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya kalli wani, ai bai sani ba, ce ai Ali ne. An faɗi irin wannan abin iraji, amma ai annabawan da suka gabace shi ya gani a hadithin mi'raji, ko? Yawwa, ya wannan sama ya ga annabi Adam, ya ga annabi Musa, ko ya ga haka annabawa daban-daban lokacin da aka yi mi'raji, amma ba a cikin al'ummarsa ba. A cikin al'ummarsa babu wanda ya kai shi daraja. Ɗauko wani a dangana a ce gashi, har ma ya tsammani ya ce haza Aliyun sabaqana, ga Aliyu fa ya riga mu zuwa nan guri. Ai ba a kyautawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya faɗi wannan. Ko ba kwa kallon wannan abun a haka? Allah ya kyauta. Allahul musta'an. Wato hanyoyin nan na bid'a, wallahi shi yasa kullum muke gaya wa mutane, ku tsaya ku yi karatun sunna, a karanta ƙur'ani, a karanta fassarar ƙur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da littafan tafsiri da littafan sharhin hadisai. A nan dalili yake. Kuma a cikin littattafan nan na hadisai, malamai sun riga sun ware wannan hadisi ya inganta, wannan bai inganta ba. Ba aikinka ba ne kai da baka karatu ba, an gane? Ka je ka bincika, za ka ga duk abin da ke rubuce a cikin littafi, ba abin da malamai ba su yi magana a kansa ba. Ba wani abu ne da ba a san shi ba sai yanzu. Domin yana cikin rahamar da Allah ya yi wa addinin musulunci da ya ba da isnadi, yawwa, ilimin isnadi. Wannan harkar babu mabiya wani addini daga cikin addinan duniya da suke aiki da isnadi. Wani ya ce maka wane ne ya ruwaito daga wane, wane ne ya ruwaito daga wane, har aje gun annabin wannan addinin, banda manzan Allah sallallahu alaihi, banda addinin manzan Allah sallallahu, banda musuluncin manzan Allah sallallahu, babu tafiyar da ta samu wannan ta goma shi. Kuma Allah ne ya kawo wannan dan ya tsare maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yanzu za ga malamai sun riga sun gama, wannan hadisi ya inganta, wannan bai inganta ba. Kuma ko ba su ma ware littafai, kuma nan ba ina ishara kawai zuwa ga aikin malaman zamanin baya da suka ware suka ce sahihun Abu Dawud, sahihu kamar da Malam Albani, ba ina ishara zuwa ga wani tun kafin wannan. Shi kansa Malam Albani maganganun malaman yayi amfani ya ce wannan sahihi ne, ba shi ne kawai yayi ijtihadin sa ya inganta hadisai ba. An gane? Duk da cewa matsala ce ta ijtihadi, akwai inda zai tattara ya ce in an bi ta wannan hanya za a kaza, a karfafi wannan, za a karfafi wannan, amma duka za ka ga cewa yana ƙarfafa maganarsa da maganar wanda suka gabace shi. An gane? Ashe kenan zancen an riga an yi shi a baya. Yawwa, shi yasa ba shine hujjar, tana cikin aikin da malaman suka yi tuntuni. Allah ya gafarta musu. Kuma duk mutumin da bai san wannan harkar ba, bai tashi cikinta ya san girmanta da matsayinta ba, ba zai fahimci duk wannan zancen da nake faɗa ba. Idan ka ɗauki addini ana ɗaukarsa ne kawai don an samu magana a rubuce, to za ka sha wahala. Shi yasa za ka ga da in an zo malami kawai in ya zo da littafi, duk abin da ke ciki sai ta karanta, wal kaza wal kaza, a yi ta kissa, a yi ta kuka, kuma ashe duk labarin ƙarya ne. Yanzu ina malam mai tabuka ko yawwa ya zo tare mutane ta an yi kaza da kaza da kaza, Aliyu saboda ƙarfinsa da ya ɗaure wani doki yana yin haka kawai sai dokin ya rabe biyu. Wani Aliyu, wani irin Aliyu ne wannan?
Amma kuma wannan Aliyun da irin wannan ƙarfin ya zo yana tsoron Abubakar da Umar, ya ce duk rayuwar da ya da su shekara 24 wai yana musu taƙiyya saboda azzalumai ne, shi yana kauce musu. A ce haka hankalin Shi'a yake so a fahimta. Sauƙi. Allah ya ƙara ‘yantar da ƙwaƙwalen mutane daga fitinar harkar Shi'a da dukkan bidi'o'i. Akwai raunin fahimta ma ta ƙwaƙwalwa a ce mutum ya yarda da addinin Shi'a. Allah shirye su, Allah ya dawo da su kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamin ya ce wa lam yaqul Aliyun radiyallahu anhu yawm ash-shura shay'an min hadha. Sayyidina Ali bai faɗi irin wannan magana ba, wala ma yushabihuhu, ko magana da ta kama da wannan ma Ali bai faɗa ba. Bal qala lahu Abdurrahman bin Auf. To shine yanzu Malam Ibn Taymiyya zai fara gaya mana ainihin menene ma ya faru yawm shura. Kun gane? Yawwa, ran da aka tara mutanen nan guda shidan suka taru, wa zai gaya min da waye da waye? Na Zubair ibn Awwam, Sa'ad ibn Abi Waqqas, aha, Abdurrahman bin Auf, sai wane? Na'am, to ai ka bar manyan guda uku. Na'am? Sa'id bin Jubair? A'a, ba shi. Kai ka faɗi uku dai, Allah ya ma albarka. Wa zai kawo mana? Da kai nake. Ka tuno su? Na? Yawwa, ka tsallake manyan da Usman da Aliyu. Na? Da Talha. Yawwa. Ya faɗi Abdurrahman bin Auf. To waɗannan mutum shi da lokacin da suka taru za su tattauna, ina jin masu gyangyaɗi sun ɗan farka ko? Dalilin kenan dama. Sai ya ce Abdurrahman bin Auf ya ce wa Aliyu, shine bal qala lahu Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, la in amartuka la ta'dilan, in na shugabantar da kai za ka yi adalci? Ma'ana in na ce kai ne musulmi suka yadda su zaɓa, za ka yi adalci? Ƙala na'am, ya ce zan yi. Ƙala wa in baya'tu Uthmana la tasma'anna wa tuti'an, idan ne mubaya'a ga Uthman ba kai ba, za ka yi da'a, za ka saurara kuma za ka yi da'a. La tasma'an ma'anarsa la taqbalan. Yawwa, as-sam'u shine al-qabul, wa ta'a kuma ta'a, kuma da mun sha magana akan wannan. Zaka karɓa kuma sannan kai da'a. Qala na'am, ya ce i. Yanzu wanda yake da wannan ga ainihin abin da ya faɗa, inda ya kafa hujja da waɗancan abubuwan da ake faɗa, zai ce a tsaya tsaya Abdurrahman bin Auf, kaga wannan zancen fa gaba ɗaya ma ni na cancanta tun ma zancen farko. Shi kansa Umar ɗin ma da ya kafa munafi shi ba shi ya cancanta ba. Kuma wannan zancen ma duk kafa hujjar tun ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, lokacin da aka yi mubaya ga Sayyidina Abubakar, a ranar ya kamata ya faɗi inda irin waɗannan maganganun da zai iya kafa hujja da shi. Ai mun sha maganan nan cewa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala an, inda akwai nassi a kansa kuma shi yana da nassin da zai iya kafa hujja cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine shugaba bayansa, ai na muku rantsuwa na ce wallahi tallahi da wannan abin ya tabbata to farkon mai masa da'a shine Abubakar. Irin yadda Sayyidina Abubakar yake kauce wannan abin a gun ma da aka tattaunar, shi ya zo ne don ya sa Umar, saboda yana ganin ƙarfin zuciya irin ta Umar shine zai iya jagorancin mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo tattaunawa ne sai abin ya komo zuwa gare shi, sai na Umar ya ce a'a, ba za a yi haka ba. Kuma kun san Umar in ya tsaya kan magana, ya ce me ya faru? Kai ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sa kai mana sallah in baya nan, in ba shi da lafiya, kai ne kuke tare da shi, kai ne kuke kaza, kai ne kaza, duk ya lissafa wannan. Sai al'ansar suka ce eh ko haka ne. Shikenan aka dawo fa aka zaɓi Abubakar. Ba wani abu ba ne ya faru, ba wani kintsi da wani plan da wani mene kamar da shi a suke faɗa in suna karanta malami ya zauna ya ta shirya ma ƙarya, wai dama can an kintsa ne a yi wa gidan annabi tawaye. Allah sauƙi. Dukkan su gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su, sawa'un Abubakar ɗin da Umar ɗin, ko da ba ‘yan uwansa ne su Abubakar da Umar ‘yan uwansa ne na jini ba, To amma yadda ya rayu da su kuma ya karɓe su, ba a yi masa halacci ba a zo a kafirta abokansa da shi ya yadda da su bayan ya rasu. Shi dai a rayuwarsa ya yadda da su ko bai yadda da su ba? Ya amince da su. Duk abin da ake so ɗan adam ya yi wa mutane ya zauna da su lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da waɗannan sahabbai, musamman wannan manyan na kusa. Amma bayan rasuwarsa wani ya zo ya ce su munafikai ne, kafirai ne, algungumai, su suka tsara masu kashe shi. Wannan Allah ba zai bar wannan abun ba. Kuma har yanzu suna tare da su, har yanzu a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya damansa ɗaya hagunsa, har zuwa yanzu nan ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne. Kuma duk a ce waɗannan ba mutanen kirki ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bar shi a irin wannan yanayin. Kuma lokacin da Allah ya karɓi ransa, a hannun wa ya karɓi ransa? A hannun Aisha. Fitar ransa, in najasa ce Aisha, in kafira ce Aisha, ba a taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce a hannun kafira ya mutu ba, ko ba haka ba ne? Duk irin so da girmamawa da Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bar shi ya mutu a hannun wadda ba musulma ba, ba mutuniyar kirki ba, ba sai yiwu ba. Matarsa ce fa, shi ya zaɓa ya aure ta, amma sai yau za ka gaya mutane cewa ba ta kirki ba ce, shi bai sani ba duk zaman da ya da ita. Allah kyauta. Wallahi shi'a fa ba abun hankali ba ne fa. Eh, shi'a wallahi tallahi ba abun hankali ba ne, ba zancen maganar hujjar addini ba. A'a, just logically ka zauna kai tunani cewa Allah ba haka yake wa mutane ba. Allah da ya kyauta. Ina fata Allah ya shiryar da su. Duk saboda siyasa. Siyasa ba ƙaramar matsala ba ce. La'in ammartuka la ta'dilanna, qala na'am, qala wa in bay'atu Uthman la tasma'anna wa la tuti'anna, qala na'am, wa kadhalika qala li Uthman. Irin wannan abin da ya faɗa wa Aliyu haka ya gaya wa shi kansa Uthman. Wa makatha Abdurrahman thalathata ayyamin, sai da Abdurrahman bin Aufin ya zauna kwana 3, yushawirul muslimin, yana neman shawarar musulmi kafin a yanke hukunci wane ne. Yana zuwa kuma ya yi mubaya'a ga Uthman a matsayin wannan abin da ya shine ra'ayin musulmi da suke Madina a lokacin nan. Fa fi sahihaini, ya ce kamar yadda yake a cikin sahihain Bukhari da Muslim kenan, wa hadha lafzul Bukhari, ga lafazin Bukhari ne. An Amr ibn Maimun, daga Amr ibn Maimun, fi maqtali Umar Ibn al-Khattab, dangane da kisan Sayyidina Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, ya ce falamma furiga min dafnihi, yayin da aka gama binne shi, ijtama'a ha'ula'ir rahat, waɗannan mutane suka haɗu. Faqala Abdurrahman, ma'ana wannan mutanen 'yan kwamitin da aka naɗa, kawai dai muna faɗan kwamiti ne ta jawuzan, saboda mu a zamanin mu mun saba an ce an naɗa kwamiti. Shi bai kira su wata lajina wani me, ba haka ya kira su ba, ya kalle su ne a matsayin afdalul mawjudi min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yawwa.